Kuna sauraron Mahangarmu, shiri na musamman wanda ake tattauna matsaloli da suka shafi rayuwarmu. Kasance cikin waɗanda suke samun shirin nan nan take da an sake ta hanyar danna subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yan uwa masu saurare. Kada a manta shirin Mahangarmu ne. Kamar yadda aka sani, mukan tattauna kan matsaloli da suka shafi rayuwarmu, musamman matasa a wannan zamani da muke ciki. Yau ina tare da wani ɗan uwa ne, shi ma aboki, a Muhammad Mu'ayyad Al-Rashid. Aboki ne kuma gaskiya ya kasance yana da ido a rayuwa a wata ƙasa wadda kusan zan ce idan ba wai ka je ba ko kuma ka samu labarin wanda ya je ba, sai ka yi tunanin cewa ana matuƙar wahal da musulmi kuma musulmi ba su samun 'yanci. Malam Muhammad, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Malam Zaradin.
To, kamar yadda na yi shimfiɗa kan cewa ka je wata ƙasa ka kuma rayu a matsayinka na musulmi, baka samu tasgaro ba wajen yin addininka, zan so ka bayyana ma 'yan uwa masu saurare wace ƙasa ce ma muke magana.
To, jazakumullahu khairan. Muna maganan ƙasan Faransa ne, wanda kowa ya san cewa ita ce tushen asalin ilmaniya za mu ce, ko kuma freedom of everything actually, 'yancin komai da komai. Na'am, so ƙasan France kenan.
To, yan uwa kun ji, a ƙasar Faransa ne, sunan garin kuma da ya je ana ce ma garin Grenoble.
Grenoble, eh.
Kusan zan iya cewa ni in ba daga gare shi ba lokacin da zai tafin, ban taɓa jin sunan garin ba. To, me ya ja hankalinka zuwa garin ne?
Gaskiya jami'an ne da take gurin tana ƙarƙashin Chamber of Commerce na ƙasar. To kuma gaskiya sanannen school, makarantar management ne, abin da ya kai ni kenan.
Na gane. So kasancewar ka je yanzu ka kuma rayu a ƙasar, ka tarar da irin tsangwama ko wani abu makamancin haka kasancewar ka kai musulmi ne?
Eh to, da farko daman da nake isowa ina da wannan zaton a raina. Kuma for the irin da farko farko haka ina jin wannan abin, kuma sai na hange shi. Saboda suna da ƙa'idoji, misali kamar ƙa'idar cewa ba za ka iya yin sallah a waje haka ba. In kai sallah misali a waje, za a iya sa maka tara na euro 200 in aka kama ka kana yin sallah.
Idan aka kama mutum yana sallah a euro 200.
Eh, a fili haka Eh, ko a park haka ko wani abu, euro 200 misali.
Malam Muhammad, ka san me wannan ya tuna min?
Na'am.
Falala da ni'ima da muke cikin mu Ko ina za ka iya shimfiɗa daddumar ka kai sallah.
Sosai. Sosai. Sosai.
Na'am.
To a can ba zai yiwu ba haka. Sannan kuma su suna kallon misali especially mata ko maza wanda suke da siffan addini, in misali kana da gemu, yawa, as namiji, Yawa, ko kuma misali mace wanda take rufe jiki da sauransu.
Gemu haka, alamar sallah. Tana sa hijab ko kuma dai tana da rufe jikinta kamar yadda
Exactly, suna ganin ta kaman ko suna ganin ire-iren waɗannan mutanen ba su da wayo. Mutane ne wanda suna da cibaya kuma ba su fahimtar duniya, ba su fahimci duniya ba, ba su fahimci yadda ake gudanar da abubuwa da lamuran rayuwa ba samsam. So akwai wannan ɗin. Da na shiga kuma garin na zauna na natsu, sai na tuno da abin nan yadda malamanmu suke koyar da mu. Na gane cewa akwai wani salo da ya kamata mutum ya yi. Na fahimci cewa ashe akwai masallatai da dama kowane anguwa, akwai masallatai haka a lunguna a ɓoye, za ga ba a zuwa ma sosai.
Na gane.
Amma in dai har za ka yi addininka a nutse ba tare da ka wani ja hankali ba, ba tare da ka yi wasu abubuwa ba, za ka fi ma jin daɗin yin addininka a can, ibadanka ma a can fiye da nan. Saboda can ba mai kallon ka, ba kwa yin competition da kowa.
Na gane, wato kana nufin tsarkin niyya ma mutum.
Yawwa, eh.
In ma kana addinin dan Allah ne za ka gane.
Yawwa, Eh. Wata ran a nan irin mu ashe muna yin sallan jami'i saboda mun saba ne. A can kuma sai ka ga ba wanda zai ce maka dan kuna tare kuna hira ko kuna da gurin aiki tashi ku je.
Tashi mu je mu yi sallah. Ko ka ji kiran sallah.
Yawwa, ko ka ji kiran sallah ko wani abu haka. To za ka ga son ka je ka yi irin waɗannan ibadun zai ma ƙaru. Ni dai from experience ina kenan, saboda of course na je da ɗan shekaru na, ba karatu na sa a gaba ba, wani abu na duniya ba.
Yawa, ka san abin da nake so dama in tambaye ka gaba kenan. Kasancewar zaka ji akwai waɗanda ke da ra'ayin cewa su gaskiya ba za su so a ce yaransu sun girma a wajen ba. Wasu kuma zaka ji suna ce a'a, za su so haka idan yaran sun tashi da addini. So kai me fahimtar ka?
To na ɗan yi aiki kaɗan a wani cikin wani masallaci haka islamiyya.
Na'am.
Kuma akwai masallatan ma da manya haka guda biyu, gari ne guda wanda suke kusa da juna, kamar ka ce Abuja da Suleja haka misali. To duka na je na shiga. To za ka ga wanda suke yin abin da gaske, abin har zai baka sha'awa.
Wanda suke zuwa yin karatun addini da ire-iren abokanan da suke zaɓa wa yaransu da su ma abokanansu na su manyan ma su ma kansu, abin zai baka sha'awa. Amma tsakani da Allah wa'innan mutanen ba sa da yawa. Amma yanayin rayuwarsu kamar wani sahabai, wani zaɓaɓɓu ne kaɗan. Amma Yawwa, amma kuma sauran al'umma kuma sai dai ka ce sai dai a yi ta kash.
Sun killace kansu suna ibada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya tsakani da Allah.
Ina ji ni in na fahimci inda ka dosa, kana ƙoƙarin nuna cewa in mutum zai je ko in za a kai mutum ya kasance yana da addini.
In mai azama ne. Yawwa, yana da azama sosai da shi da iyalinsa, kuma sun san abin da ya kai su, sun san ina za Yawwa, in mutum mai iyali.
Wannan kana magana kan mai iyali kenan. Ina magana kan matashi.
A matashi kan dole sai shi kaɗai ya kamata ya zama yana ya san inda ya dosa gaskiya. Yana da addininsa. Kuma gaskiya shawara ta kuma mutum ya ɗan manyanta, kada a yi saurin tura yara da ƙananan da karanci masu ƙarancin shekaru a tura su waje.
Ko me dalili?
Saboda ba a masa tsoron influence. Irin a wani ya zo na daban ya ɗan yi wasa da hankalinsa, ko ya jawo ra'ayinsa. Saboda a can gari ne na komai is free. Duk wani irin tunani da kake da shi, duk wani irin mu'amala da za ka yi wa mutane, duk ana karɓanta. Kuma abu kaɗan in dai ka fito daban da mutane, abin yana jawo hankalin mutane, suna ma sha'awanka in ka fito daban. To kaga in dai mutum yaranta akwai da sauran ƙuruciyarsa, to zai mai za ka ga irin wannan abin zai iya rinjayarsa.
Za a fisge shi.
Yawwa, sai kansa ya fara rawa ko kanta ya fara rawa. Amma in an ɗan shekaru suka ɗan ja, ya ɗan fi.
Na gane. To yanzu misali lokacin da ka ɗan rayu a can, ka ɗan dai zauna ka jima, me za ka ce dangane da hukumar ƙasan? Yaya tana recognizing su waɗannan 'yan tsiraru waɗanda suke bautan? Tana musu tsangwama ko wani abu?
Gaskiya Faransa daga cikin ƙasashen da suke matsawa addini na musulunci ma in particular.
Na gane.
Sosai ba kaɗan, fiye da yadda ake tsammani, fiye da har suna sa baki, su suna cewa su gari ne na 'yanci, 'yancin mutum ya fi komai, freedom ko of komai. To mutum wacce ta sa abunta, hijabinta misali, su a dokansu bai dace ba.
To ina 'yancin kuma nan?
Exactly.
Wannan a turanci ina ji zaka ji ana cewa oxymoron ne.
To.
Irin ka bar mutum yayi kaza, sannan kuma ya zo yana yi, ko wani ya zo yana yi, ka ce a'a ba zai yi ba.
To kuma ka Exactly.
An samu matsala.
So suna matsawa musulmai da irin wa'annan community. So da yawa cikin communities ɗin nan in ma suke aiki, dole a fuska dai haka suna nuna cewa they are more liberal, suna da sako-sako haka, ba wai bisa addinin su suke sosai ba. They are more liberal. So sai kaga ba a wani kula da su ko lura da su sosai. Amma gaskiya suna da matsawa sosai wajen addini da ibada da makamancin da ire-iren wannan abubuwan. Balle ma mutane masu abin addini, akan iya inviting mutane for security checks, which is very normal, a kira mutum kaza kaza, kuma ko baka da wani alaka da wata jiha, za su iya, sukan iya yin wannan.
Sai a fara tuhumar ka, ana ma wasu tambayoyi, ana tunanin ko kana da, kamar yadda suke faɗa, tsatsauran ra'ayi, ko kuma wai kai Islamist ne. Ni ban ma san menene ma'anar kalmar Islamist ɗin ba.
Suna yin Sosai.
To yanzu duk da cewa lokaci ya ɗan ja, zan so ka a taƙaice ba mu waɗansu fa'idoji da ka samu wanda ya taimake ka kai a addinin ka, duk da dai na san ka yi magana kan ikhlasin ka, wanda ba wanda zai takura maka, za ka yi abu dan kanka kuma dan Allah, of course. To bayan nan ko akwai wasu abubuwa da za ka iya ban abin nan misali da kake ganin cewa ya haɓaka addininka ko kuma ka samu ci gaba a addininka ta nan ɓangaren?
Na'am. Gaskiya ina ga zan takaita abu biyu. Abu na farko, fahimtan darajarmu a musulmai. Abu na biyu zan yi bayani kuma. Abu na biyu shine fahimtar cewa akwai mutane a ire-iren ƙasashen nan masu son Allah da gaske fiye da yadda ba ma tsammani. Kuma don su Allah yake, a tsammani na fa, kuma da wasu malamai da suke faɗa, don su ma ake musu rahama, ake musu ruwa, ake musu ruwan sama, ake musu abubuwa da yawa. Akwai Na ga mutane
Gane. Albarkacin su ƙasa take ci.
Wallahi.
Na gane.
So abu na farko shine muka ce darajar mu na musulmai, kasancewar mu musulmai.
Daraja da
Muna nan mu daga nan Najeriya za mu kalle su, muna kallon Turai, a Turai kaza, Turai wancan. Ba mu san cewa su ba su da wani ka'ida. Family ba su da al'usra, babu alaƙar dangantaka tsakaninsu.
Tsakanin iyalai a
Eh, ba sa ɗaukanta wani abu. Mu kuma a gurinmu babban abu ne. A can mutum zai iya mutuwa a cikin ɗakinsa, ba wanda ya san da shi har yayi sati misali. Sannan kuma mu zo mu ga yadda muke wa taimakekeniya tsakaninmu, yadda muka damu da juna, yadda mu muke da irin ma adalci a tsakaninmu, Duka ire-iren wa'annan abubuwa na zamantakewan mu da zaman mu tsakanin jama'a, duka su ba su da wa'annan abubuwan. Sannan kuma mu kasancewar mu al'umma muna da wani daraja a kansu, mu kawai ba mu san darajar mu ba ne ba, ko mun yadda sun raina mu, mun yadda mu ƙauyawa ne, mun yadda ba mu waye ba, mun yadda komai, irin wa'annan abubuwan. So na zo na fahimci cewa kai, wannan kawai dai rudu ne na Bature ya ruɗa mana ido, muka zo muna kallon su da wannan idon ko kuma da wannan idon, muna admiring ɗinsu.
Ƙauna haka.
Yawwa, muna wannan ƙaunan su. Amma kawai gaskiya fanko ne kawai, ba su da concept, ba su da komai. Na fahimci cewa gaskiya mu mutane da al'adarmu da addininmu ba abu ne wanda za a same shi ko ina ba.
Su Wato zan iya kalmar Alkur'ani da yake cewa yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Kowa kawai sha'anin shi ya dame shi.
Haka, kuɗinsa ne, wane komai dai. Sai a zo abu na biyu, misali, wallahi na ga mutane masu ibada a can wanda ban yawo sosai ba dai a ƙasashen mu nan na Hausa ba. Inda na dai shiga, gaskiya akwai mutane a can. Yauwa, sau in muka tashi ma yin addu'a, kada mu yi addu'a mu ce Allah ka rusa America ko Allah ka rusa kaza. Mu muna Yawwa, sai dai in muka ce hukumomin su, to mun ga ai haka ne yayi, amma mutane gaskiya akwai mutane wanda suke da kirki sosai, amma hukumomin su ne suke da babban matsala sosai.
Ba kuɗin goro bai dace ba. Na gane. Masha Allah. Kamar yadda na faɗa ɗazu cewa lokaci ya ja, to da wannan muna godiya ƙwarai da gaske a bisa wannan gudunmawa da ka bayar na ɗan tattaunawa da mu. Muna kuma roƙon Allah ya maka sakayya da mafi alheri. Yan uwa masu saurare, Allah ya amfanar da mu da abin da muka saurara.
Amin.
Da wannan kuma nake ce da mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.